Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Ayi sauraro lafiya. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji nan ta lumshe ido tana tunanin maganganun Ahmed, wanda suka ƙara haifar mata da kwanciyar hankali. Ga wani tsantsiyar ƙamshin turare mai daɗin da ke tashi a jikin rigar sanye, sai dai duk da haka alamar yau zata ji daɗin bacci mai cike da nishaɗi da ƙawawan mafarki kala da wannan bacci kuwa ya kwashe ta mai daɗi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da la'asar sakaliya muka nufi gidan Baffa don na yi kewarsa matuƙa. Kwanaki da yawa ban gan shi ba don suna tsakiyar aikin gona. Kamar kullum yana sashen tumakansa yana gyara rumfarsa zai zuba masu sabon abinci. Ya karkaɗa murmushinsa ganin mu shigo ya ce, "Aha, yau yanzu fa nake tunanin ku." Yayi cikin gida na kuwa na amsa, duk suna lafiya, sun ce a gaishe ka. Yace, "Madalla, ku shiga ina zuwa." Hafsa tace, "Ni zan je gidan Dada na sha kunu tsamiya, na ga alamar kina son ƙarasa mana uwa ko?" Muka yi dariya. Na kwantar da kafaɗa kan Baffa na shiga ina tunanin, Allah sarki rayuwar ummata, na duk raina a nan zan rayu da ƴan ƙannena da na mahaifina. Gaskiya rashin uwa ba daɗi, amma ban yi maraicin uwa ba don Allah ya haɗa ni da iyayen riƙo da suka tsaya mini madadin uwa, wanda bazan taɓa mantawa da su ba a rayuwata ba. Abinda zan biya su da shi sai dai na biya su da addu'a. Baffa ya iso yana tambaya ta kufayin jiki. Na guje ƴar guntuwar ƙwallar da ta ratso idona. Na tashi zaune ina cewa, jiki da sauƙi, ya aikin gona? Alhamdulillah, muna fama, jiya mun samu ruwa sosai, sai dai mu gode wa Allah. Na ce masa takuya da addu'a, Allah ya baku sa'a ya sa amfanin gona yayi kyau. Allah ya sa Sagira, Allah kuma yayi muku albarka. A zuciyarsa nace amin. Muka ɗan yi shiru kaina a sunkuye, ina jin son mahaifina a raina. Na tsinkayo muryarsa na cewa, na ji wata magana mai daɗi a bakin Malam Inuwa, wai ina fatan kinyi karɓar maganar Ahmed da hannu biyu-biyu, duk da cewa bai bani amince da wata matsala a tsakanin ku ba, amma dai ina da fatan kin amince har cikin ranki. Ya zuba min ido, na rasa cancan amsar da zan bashi, don gaskiya ina jin nauyin sa. Gani na na yi shiru yayi murmushin, Sagira kenan, alamar dai kin amince kenan, ko ba kya son sa ki daure a hankali zaki ji kina son sa. Na shiga zuciyarki don ni nayi imanin samun miji kamar Ahmed ba ƙaramin baiwa bace a gare ki. Kowace irin ƴa mace duk matsayinta da kanta, sannan hankalin iyayenta zai kwanta, don Ahmed akwai cikakken nutsuwa da hankali. Yaro ne da ya riƙe addinin sa, baya wasa da ibada, ga girmama na iyaye da duk na gaba da shi. Idan zaki ci gaba da wajen hura Yankari fal, bazaki taɓa jin inda aka ce yayi musu da ma wani ba, balle kuma faɗa. Samun irin wannan kyakkyawan yabo bai wuce babba ba. Ki duba irin riƙon da iyayensa suka yi miki, saɓanin bambanta da ƴan uwansa da fifita ki suka yi akan ƴaƴan da suka haifa. Don haka sakayyar da zaki musu shine ki riƙe musu ɗa tsakaninki da Allah, tare da ladabi da biyayya irin yadda suka yi miki, suka shimfiɗe ki da shi. Yakan yi min na dai na ba su cikakken goyon baya, na kuma damƙa al'amarin dukkan hannunsu don su iyayen amarya kuma iyayen ango. Ina fatan ba za ki butulce musu ba. Wasu hawaye suka sauko akan kafaɗata. Nace, ba komai Baffa, insha Allahu zan bi umarnin ku har abada, ba zan taɓa jin na ɓata wa Yaya Ahmad rai ba, sai dai ko bisa kuskure. Yaji daɗi sosai, fuskarsa cike da murmushi yana kallo na ya ce, Allah ya miki albarka Sagira, Allah ya sa a yi komai cikin sa'a. Haƙiƙa kin ɗauko ɗabi'ar kyakkyawan halayen Fatima, Allah ya jiƙanta da rahama. Duk idon suka ciko da hawaye, muka ɓata shiru, kowa da abin da yake tunani. Can Baffa ya ɗaure ya ce, mun raba abubuwan da za a yi a bikin, ni na ɗauki nauyin gadaje da kujeru in Allah ya kaimu. Ni nace Allah ya taimaka ya kuma ƙara Buɗe mun sake zuwa shiru. Can na miƙe nace zan wuce gida Dada na kira Hafsa mu isa gida kar magariba tayi. Ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ce mu raba ni da 'yar uwata. Wannan kenan. Yau Litinin na fara zuwa makaranta, ƙarfe 1:30 aka tashe mu muka komo hanyar zuwa gida, kasancewar ɗaliban da tayi ɗalibai tayi min yawa don ban fiye son surutu ba. Nayi sauri na wuce su Hafsa da ke faman surutu suna tafiya yanga tamkar ba za su iya taka ƙasa ba. Nayi musu nisa har basa iya hango ni. Nazo dab da garin na tsaya jiran su don mu ƙarasa tare. Tsakanin makarantar mu da cikin gari da ɗan tazara don can bayan gari take. Nan da wani ɗan dutse na samu na zauna ina hutawa. Barka da hutawa Sagira. Juyowa cikin hanzari don jin muryar namiji kusa da ni. Yanayin shigar da fuskar sa ya tabbatar min ba ɗan garin nan ba ne, ɗan gaye ne sosai kuma ɗan alama ɗan masu kuɗi ne ko mai sarauta. Na kawar da fuskata ina leƙa fuskar Hafsa, ba su ɓullo ba sai tsalle-tsalle ƴan makarantar mu ke wucewa. Don kuwa na bar su da a baya. Ya taso kusa da ni ya ce, ya karatu Sagira? Host bayan baki wuya. Mamaki ya cika ni. Ya akayi ya san sunana bayan ban taɓa ganin sa ba? Alhamdulillah nake. Hafsa suka iso muka tafi don na fara ƙosawa da zaman sa a wannan. Sagira, please ki kalli fuskata, na san kina mamakin kiran sunanki da na yi ko? To dan suna Mujahid, a cikin Jimeta nake da zama, amma kakana mahaifin babana shine hakimin garin nan. Hutu na zo, ashe da rabon Allah zai haɗa ni da beautiful wife ɗina, don tun safe da na ga wucewar ki zaki tafi makaranta na ji sunan ki ya hana ni sukuni, sam ban samu nutsuwa zuciyata ba sai da na yo bincike sosai akan ki. Nace don Allah malam, kaina ciwo, please ka bar ni haka na huta. Wui nagode Allah da ka bani mace mai sanyin murya irin wannan zaƙin murya, sai ya kashe min jiki. A zuciya nace oh, wannan wane irin mutum ne haka mai nacin tsiya? Na kalle shi tsaf daga sama har ƙasa, ɗan gaye haɗaɗɗe kuma kyakkyawa, ga kwarjini, jinin sarauta. Sai na kasa ce masa komai illa miƙewa da na yi na yi gaba abina, ina jin sa yana faman kira amma ban saurare shi ba. Da daddare muna zaune a tsakar gida muna hira ana shirin dariya, almajiri ya sallama wai ana sallama da Sagira a waje. Zuciya ta buga daram har kusan minti 3 ban ce almajiri ƙala ba. Nana ce tace ba ki ce ya kira ni ba, ni ne tashi ki sai Hafsatu ta raka ki, in yaso sai kuyi bayani a nutse a zaure. Muka takarje shi a tsaye, yana gani na ya shiga dariya. Good ɗina kenan. Don Allah kayi haƙuri, kar ka ƙarasa abin da kike son ki faɗa. Wa yace ka zo bayan ba muyi da kai zaka zo ba? Hafsa tayi zaga tace kuma an yi mata miji, sauran rana kaɗai za a saka. Ya kwashe da dariya yana cewa wallahi kun burge ni, daman ina son mace mai shagwaɓa, gashi na ga kin iya, zan fara zuba. Na kama hannun Hafsa muka shiga gida don na lura ba zai tsaya sauraron uzurin mu ba. Nana tace har kun dawo? Hafsa tace baki gan shi ba ne Nana, irin ƴan birnin nan ne fa. Nace wai shi jikin hakimi ne? Nana tace ƙila ɗan Alhaji Aminu ne don shine babban ɗan hakimi, inji a Yola suke zama. Nace eh haka ya ce, wai yanzu hutu ya zo, inji sunansa wai ko Mujahid haka dai shi ake garin rabu da lafiya a banda rashin kunya. Babu ranar da ba mu haɗu da Mujahid a hanyar dawowar mu daga makaranta, ko kallon sa bana yi. Ƙarshe ma canza hanya muka yi dan na ga yana neman takura min. Wai abin mamaki shine kafin wani lokaci sai ga Yaya Ahmed sun ƙulla abota da Mujahid, ko da yake ba abin mamaki ba ne don Yaya na kowa ne, yawancin da daddare suna tare a ƙofar gida. Ba mamaki Mujahid yayi abota da Yaya ne don ya samu wajen kamun ƙafa, bai san shi Ahmed ɗin zan aura ba. A daren Asabar Yaya ya aika na kai masa fura ta wajen Dada da take aiko masa da ita kullum. Da na dama furar da nono, na ɗauki laudayin duma na same shi waje. Tare da Mujahid na same su akan dakali. Nayi saurin ajiye zan juya cikin gida, da sauri Yaya Ahmed ya ce Sagira, ba zaki gaishe da abokina ba ne? A'a, dole na gaishe shi fuska a murtuke. Mujahid ya kwashe dariya yana duban Yaya ya ce Ahmed, ƙannenka suna burge ni in your age.
Suka yi dariya gaba ɗaya. Ranar wata Juma'a muna tashi da wuri, sauri nake don ni kaɗai ce yau Hafsa bata da lafiya. Ina yanke kwana muka haɗu da Mujahid, ji na yi tamkar na yi ihu don baƙin ciki, ni da wani mutum ya tsangwama rayuwata da suturar tsiya. Ya gajiyar da school. Ban ce komai ba, ya cigaba da kiyi haƙuri, na san kinyi baƙin ciki ganina, amma yau ne ranar ƙarshe da zaki sake tare da ni. Sunana sunan soyayya, ba wai don bana son ki ba, sai don ganin yadda Ahmed ke son ki. Fat ba ƙaramin dacewa kuka yi ba, ina taya ki murna da dace masoyi irin Ahmed. Allah ya sa da shi ku ayi da shi ko. To ni yau zan koma kuma bazan sake dawowa ba sai bayan shekara ɗaya da na ƴan watanni, amma zan koma makaranta kuma ba a ƙasar nan nake ba. Na so ace na halarci bikin ku, bayan haka ba zan yiwu ba, sai da nace you is of my life. Allah ya baku zaman lafiya. Na dawo na samu ɗan baby ko boy ko girl ɗinku kyakkyawa mai kama da ku. Jikina yayi sanyi da kalamansa, ya miƙo wata leda, gashi ke da Hafsa ba yawa. A hankali nace a'a, mun gode. Yayi saurin cewa kul, bana son haka, ki karɓa a ne yayanki ne ta wajen Ahmed kuma abokan mijinki, ba wai wajen Ahmed ba na karɓa. Ina godiya. Yace ba komai, ki gaida min da Hafsa sarkin Kamfawa yayanta. Muka yi murmushi tare da sallama. Da ƙyar na taso zuwa gida don sanyin jiki yayi, kowa na murnar auren mu, ba wanda yake kushewa. Na mance shaf da kyautar da Mujahid ya ba mu, sai can da daddare na tuna, na juyo leda ina nuna wa Hafsa. Muka dudduba kayan, shafe-shafe ce da leda da kuɗi. Farin wata ya haske illahirin ƙauyen Wuro Yankari don yau kwanakin wata 14 muna zaune a Farin wata ya haske illahirin Wuro Yankari don yau kwanakin wata 14 muna zaune a zauren da Yaya Ahmed ya ɗaga kai yana duban sama ya ce, Sagira, duba yadda wata ke haskawa. Allah ya sa zukatan mu su kasance masu haske daga nan duniya har cikin kabarin mu. Ni amin ya sa ke. Sagira, jiya na yi daddaɗan mafarki wai munyi aure har mun haifi kyakkyawan yara ƴan shafal-shafal irin ƴaƴan Fulani asali. Shiyasa kika ga na yi sadaka da safe don ina son yara da yawa kuma masu albarka. Sannan daga gurin ki ke ɗaya, don ke ɗaya na fi so a rayuwata, zuciyata kuma ke kaɗai ce amincewa. Yana daga cikin addu'ar da nake yi a kullum, Allah ya sa ki zamto uwar gidana aljanna firdausi. Na amsa da amin yaya. Sagira, irin burin kiyi karatu mai zurfi, irin ilimin da zai amfani al'umma musulmi, shiyasa na fi son kiyi tica ko aikin asibiti. Don haka sai ki dage sosai, duk da na san kina da ilimi, amma fa ki ƙara ƙoƙari don cika burin mu. Gashi baki kusa da na so ace sai kunyi JSS don tun har kun shiga aji uku, amma su Abba sun matsa ayi, kinga kuwa dole ne mu bi umarnin su don ayi komai cikin farin ciki. Sagira, idan mutum na son ƙwarewa da duniya lafiya ya kuma kasance cikin farin ciki a rayuwarsa, to yayi wa iyaye biyayya, saboda ba bin umarnin Allah sai bin iyaye, musamman mu maza. Ko da yake wani lokacin komai ladabi da biyayyar ka bazai hana Allah ya jarabce ka ba. Yanzu ka duba yadda muke tafiya da rayuwar mu a gidan nan cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Bamu taɓa fuskantar wata matsala da zata ɗaga mana hankali ba, amma Allah na iya jarabtar mu ya wargaza mana wannan farin cikin da muke ciki. Farin ciki ya kuma shiga da tashin hankali, baƙin ciki a ciki. Nayi saurin cewa in Allah ya yarda, Allah yarda Allah yaya, cikin farin ciki za mu kasance har abada. Yayi murmushi sati ido a kaina ya ce, Sagira, kinyi kuskure da kika haka, don duk mai imani ya yarda da ƙaddara Khaliƙi. Da shakka babu ɗan adam bazai taɓa kasancewa da abu ɗaya ba, wato farin ciki ko ɓacin cikin zalla fa ace sarkin mata, duk da cewa akwai masu kasancewa a farin ciki har abada, haka wasu kuma cikin baƙin cikin su. Haka na matuƙar wuya. Babban abin da kawai mutum ya yarda da ƙaddara da halin da ya tsinci kansa, ya hana duk shi mai mafita ne.
Halin da ya tsinci kansa ya haƙura, don shine mai mafita, shine muke roƙon ya kyautata ƙarshen mu, ya sa aljanna ta zama makomar mu, ya kuma ba mu ikon haƙuri yadda ta ƙaddara. Nace amin. Maganganun sa duk sun gama kashe min jiki. Cikin zuciyata nace in Allah ya yarda cikin farin ciki za mu kasance. Mun sha hira kusan ƙarfe 11n dare, don na ji duk garin yayi tsit. Muna shirin sallama kenan sai ga wani Nana ta aiko shi ya kira ni, dare yayi. Cikin murmushi yaya yace, Nana, ko komai dai ya kusan zuwa ƙarshe. Na tare da ita a ɗaki tana zaune, ina shiga tace, haba Sagira, ba lafiya ce ta ishe ki ba kika zauna a cikin wannan farin watan haka? Duk kunya ta kama ni, na saurin kwanci ko mayafi na ban tsaya cirewa ba. Hafsa kam tuni bacci yayi awon gaba da ita. Kasancewa Asabar ce ba makaranta, bayan mun ayyukan gida sai na tattara kayan wanki zan wanke. Tace, lallai yau za a sha wanki ke kaɗai, don ni sai gobe zan yi. Nace ba yawa ne ai, amma da mun je ki dinga taya ni ƴar hira har wankin ma zai taya ki. Mun fara wankin Manur ya fito da nasa. Nace na tambaye shi, ashe kai ma Manur ka tara wanki haka, jiƙa min su za a yi balle bal. Hafsa tace, gwara ka tsaya kayi wanki ka a nan zuwa wani balle bal bashi da amfani illa ɓata lokaci. Oh my God Hafsa, da ke nake yi ne? Wai ina ruwanki ne? Nace ke da ajiye su kawai ki tafi ƙwallon ka kayi dariya. Yauwa, haka nake so, ƙanwa mai ladabi. Mai zan siyo miki idan na dawo? Nace jiƙaƙƙiyar aya. To bari ki ji komai kamar kin ci kin gama. Ya fita a guje, haushi ya cika Hafsa tace, na fasa taya ki, sai dai ki ke kaɗai, dan bazan wanke kayansa ba. Yi haƙuri ƴar uwa, me yasa cikin wata rana sai labari. Muka ci gaba da wanki muna taɓa hira. Wanke yawancin akan makaranta ne, yadda za mu kasance SS. Sai dai ganin ya Ahmad muka yi a tsaye yace, ƴan ƙannena, wanki kuke haka har da ni Manir? Hafsa ta bashi amsa, yaya mu wanke masa kala ɗaya sai mu jiƙa sauran. Yace, kai Manir akwai ragwanci, idan banda abinka me ku ne zaku yi wanki har ya fita yadda yake so? To ku tashi na ƙarasa. Nace la yaya, ka bari mun kusan ƙarasawa. Kallo na kawai na tashi, amma ban fa so don ya kamata ace yau yaya ya daina wanke mana kaya, don mun girma sai wahala tayi masa yawa. Cikin mintoci ƙalilan ya ƙare, har na Manuru ya share hawaye suka sauko min wanda na rasa dalilin. Yayi Yusuf ya shigo ya tarar yana share kayan Manur, nan ya shiga mita, yaya kai kake ƙara sangarta da Maniru? Fi sabilillahi ace wanki ma ba zai yi ba sai kai masa. Yanzu fa nace wuce shi yana bal kamar wani yaro. Ahmad bai ce komai ba sai murmushi kawai. Ɗaya gama shanya ya zare ɗakin sa. Nana ma abin ya bata haushi sosai, don kawai ba za ta yi magana ba ne ba. Bayan azahar Manir ya dawo ganin kayansa duka a shanye yace, kai nagode Sagira, ga saƙon ki. Ya fito ƙaton ƙullin aya a aljihu ya miƙo min. Nace nagode, amma ba ni na wanke kayan ba, yaya Ahmad ne. Ya girgiza kai yana ƙara kallon kayan can yace, mun gode Allah da ba mu Ahmed, yaya Ahmed. Mun ce amin. Rayuwar mu ta kasance cikin kwanciyar hankali da wadata. Ahmed na iya ƙoƙarin akan mu, duk matsalar mu kan alhamdulillah ba mu san shi ba, balle yanzu da aka ƙara masa salary komai namu zai zama musamman ne. Yadda yaya Ahmed ke sassafo min duk wasu kayan ƙyale-ƙyale ƴan mata na birni, har tausayi yake bani da ɗan ɗawainiyar na masa yawan, ga hidimar Dada, ga taimakon Baffa na da yake yi. Ya gama gyara gidanmu da sassafe, don a wajen za mu zauna, saboda al'adar ƙauyen mu kenan, idan ɗaya ɗa namiji zai yi aure dole ya zauna kusa da iyayensa, musamman ɗayan fari. Kasancewar gidanmu da fili, har wani banɗaki yayi mana da ɗan ƙaramin kicin a sashen, yayi kyau abin gwanin sha'awa. Iyayenmu ma ba abin bar su a baya ba, suna ta faman shirye-shiryen kaɗe-kaɗen bikin mu ya kusan sai wuce wata 2 zuwa 3 ba. Nan ga Dada ma tana mana tanadi, har da jiƙe-jiƙe tana mana, a dole muke sha. Ina saurin ma yaya Ahmed kunu don yayi azumi yau Alhamis, gashi magariba ya kawo kai. Cikin iko na samu na gama kafin ayi kiran sallah. Sai bayan sallah na kai masa inda ya sha ruwan kofi ɗakin sa ya Ce sannu matan, nagode. Ni kuma nace sannu da shan ruwa tare da miƙewa zan tafi. Yace a'a, zauna. Wani sadda ya sha kunu yace Sagira, me yasa idan na baki kuɗi ba kya son karɓa? Nace yaya, ba abinda zan yi da kuɗi ne. Yace an yi mana salary yau da kirin na samu kuɗi mai yawa, don haka nake son yau kam ki karɓi ko kaɗan ne daga ciki. Wallahi yaya, ko na karɓa ban san yadda zan yi da su ba, ka bari kawai. To me kike son na saya miki? Nace kaza. Kaza na kirawo ta yaya za a yi dariya Sagira kenan, kaza ma ba kya ji ba? Ai idan kin kiwo kike so aƙalla mace da namiji a kayan ta sanya miki rago. Nayi saurin cewa rago zai cinye maka kuɗi don akwai tsada. Dariya kawai yayi yana cewa tashi ki shiga, lokacin sallar isha'i yayi. Sannan dare yau ki tashi ki laili saboda daren Juma'a ce. Na ce insha Allahu zan tashi da Hafsa. Laraba ta zagayo da yamma liƙis sai ga Manuru ya shigo da ƙatuwar tukunya wai tawa ce. Da gudu na iso wajenta na tsugunna ina shafa cikin min kyau jikinta mai laushi baƙi da fari. Na ƙwallawa Nana kira ta zo ta ga tunkiya tace kai yaya yayi kyau, Allah ya sa irin iri ce, sai ki kai wajen Baffa ya haɗa da tumakansa ko cikin gari zaki kai. Manur ya ce a'a, gara dai tayi kiwon gida zai fi. Nace to amma bari Abba ya zo ya gani tukunna. Hafsa ta ce ai sai ki saka mata suna Kyauta. Manur ya girgiza kai, amma Hafsa akwai shirme, ina aka taɓa sakawa dabba suna? Nace ko kuma Hal Ham. Muka yi dariya. Manur ya ce Hafsa Hamza bar kuma ta ɗauki halin sutura Hamza, Baffa ya ba mu da ya muka iya da ku. Za ta yi magana Nana ta ce ku dai ba a raba ku da shirme. Ta shiga cikin. Manur ya ci gaba da tsokanar Hafsa yayin da ni kuma nake aikin dariya. Ganin shigo yasa yin shiru ya zauna gefe na yana tambayar mu. Ni kuma me yasa yake sa ku yawan dariya haka? Hafsa ta ce ni suke yi wa dariya yaya, don Allah ka hukunta Manur don yana takura min sosai. Ya kama kunnensa ya ɗan murza. To kaji Hafsa ta ce na hukunta ka, don me yasa kake yawan tsokanar ta? Manur ya ce in daina daga yau. Yaya Ahmad ya girgiza kai, sai dai ranƙwashe ka sau biyu ke. Hafsa zo ki ranƙwashe shi. Tace na yafe maka, good nake so ku zamto masu yafiya da tausayin juna, amma duk da haka bari na rama miki. Ɗan duke shi a baya shi kuma ba don sakarci har da ihun sa muka ƙyalƙyale da dariya. Ya dubi a hankali ya ce baki ga yadda kika kyau in kina dariya ba. Ina ƙara dariya sannan nace na gode yaya, na ga tinkiya gata nan mai kyau ya kai ni mai ido kamar ke ko. Sunkuyar da kai na yi don su Hafsa na ganin mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a ci gaban wannan littafi A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. A sauraro lafiya. Don Allah ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu.